Najeriya bata gusa a matsayinta ba cikin jerin ƙasashe mafiya cin hanci da rashawa a duniya. Rahoton ƙungiyar Transparency International na shekarar 2025 da ta fitar Talatar nan ta yanar gizo ya nuna cewa ƙasar ta faɗi daga matsayi na 140 a shekarar 2024 zuwa 142 a shekarar 2025 daga cikin ƙasashe 182, inda ƙasa ta ɗaya ke nufin ƙasar da ba ta cin hanci sosai, ta 182 kuma ke nufin mafi yawan cin hanci. Duk da wannan ci baya, Najeriya ta makale kan matsayin ƙasa ta 36 mafi cin hanci da rashawa a duniya, kamar yadda take a shekarar 2024. A wannan matsayi, Najeriya tana tare da ƙasashe kamar su Kamaru, Guatemala da Guinea, waɗanda duk suka samu matsayi na 36 da maki 26 a wannan jadawali. Rahoton ya ce ƙasashe mafi ƙarancin cin hanci a duniya sun haɗa da Denmark, wacce ta jagoranci jerin da maki 89, sai Finland mai maki 88, Singapore 84 da New Zealand mai maki 81. Babu wata ƙasa a Afirka cikin jerin manyan ƙasashe 10 mafi tsafta a duniya. Inda a ƙarshen teburin cin hancin kuwa Sudan ta Kudu, Somalia da Venezuela ne aka hango. Shugabar ƙungiyar Transparency International Maria Martini ta bayyana cewa wannan sakamako na shekarar 2025 ya ƙunshi ƙasashe 182 bisa ga yadda ake ganin matakin cin hanci a sashen gwamnati. Ta ƙara da cewa mafi yawan ƙasashe ba su samu ci gaba wajen yaƙi da cin hanci ba tun shekarar 2022, kuma fiye da rabin ƙasashen sun kasa samun maki sama da 50. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.